Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron jigajigan jam'iyyar APC na ƙasa irinsa na farko tun bayan da ya kama aiki a matsayin shugaban ƙasa. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa ta gurfanar da shugaban majalisar Godswill Akpabio a gaban kotu. Jami'an tsaro sun kama wasu takadiran wasu 'yan ta'adda da suka addabi jihar Filato da takwararta a Nasarawa. Daga ƙasashen ƙetare, Jamhuriyar Nijar ta samu kuɗin shiga ta hanyar man fetur da suka kai sefa miliyan 204,000. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron jigajigan jam'iyyar APC na ƙasa irinsa na farko tun bayan da ya kama aiki a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2023. An gudanar da taron ne a daren Talata a katafariyar cibiyar taro ta ƙasa da ke Abuja, gabanin taron majalisar zartarwar jam'iyyar ta ƙasa. Mahalarta taron sun haɗar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da takwararta na majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas. Haka kuma akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya je tare da wasu wakilan babban kwamitin harkokin jam'iyyar na ƙasa NWC guda tara, da kuma gwamnonin jam'iyyar APC bisa jagorancin shugabansu Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo. Yayin da babban zaɓen ƙasar nan ke gabatowa, Gwamna Hope Uzodinma ya jaddada ƙudurin jam'iyyar mai mulkin ƙasa na ci gaba da ƙoƙarin kyakkyawan jagoranci da ci gaban tattalin arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa Natasha Akpoti Uduaghan ta shigar da ƙara a kotu tana ƙalubalantar shugaban majalisar Godswill Akpabio kan zargin ɓata mata suna. Sanata Natasha ta shigar da ƙarar ne gaban babbar kotun tarayya, tana mai ƙarar Akpabio da babban mai taimaka masa Paul Patrick. Ta nemi kotun tarayya da ta umarci waɗanda ake ƙarar su biya ta diyyar naira miliyan 100,000 kan zargin ɓata mata suna da naira miliyan 300 kuɗin shigar da ƙara. Akpoti, wadda lauyanta Victor Giwa ya shigar da ƙarar a madadinta, ya yi ƙorafin kan kalaman da babbar mai taimakawa shugaban majalisar dattawa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Giwa ya yi zargin cewar kalaman cewar bata san komai ba game da zaman majalisa da kuma saka tufafi masu shara-shara ba komai ba ne illa ɓata suna da kuma takalar faɗa. Sanata Natasha ta buƙaci kotun da ta haramta wa waɗanda ake ƙara ko makusantansa daga wallafa duk wani rubutu na ɓata suna a kanta. A baya-bayan nan hukumar kula da abinci da magani ta Najeriya NAFDAC ta gano wurare da dama da aka ajiye magunguna na jabu a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan wani shiri da hukumar ta ƙaddamar na kai sumame a wuraren da ake zargin ko dai an jibge ko kuma ana kasuwanci irin waɗannan magunguna. NAFDAC ta ce tun bayan fara sumaman a cikin mako 2 ta gano jabun magunguna kimanin tirela 10 a kasuwar Idumota da ke Lagos, kudu maso yammacin ƙasar nan. A kudu maso gabas kuma hukumar ta gano magungunan jabu da kuma haramtattun magunguna tirela 2 a kasuwar magani ta Onitsha da ke jihar Anambra. Hukumar ta ce bisa munin yawaitar magungunan jabu a faɗin ƙasar nan da ke jan hankalin jama'ar cewar su kiyaye da kantinan sayar da magunguna marasa rajista da kuma masu sayarwa da rahusa fiye da kima, yawanci magungunan jabu ne. An tabbatar da mutuwar mutane 10 a sakamakon wani haɗari da ya auku a babbar hanyar Damaturu zuwa Maiduguri a jihar Yobe. Haɗarin wanda ya jikkata mutane uku ya auku ne a Shingen binciken ababen hawa da jami'an tsaro suka kafa a daidai garin Warsala. Bayanai sun ce hadarin ya auku ne yayin da wata motar dakon kaya makare da siminti ta yi kundin ta fada wani rami. Wata majiya ta ce fasinjoji 13 ne a cikin motar, wanda 10 daga ciki suka mutu nan take, yayin da ragowar ukun kuma suka jikkata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Yobe, SP Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce an kai waɗanda suka jikkata zuwa asibitin ƙwararru da ke Damaturu domin ba su kulawar gaggawa. A cewarsa, binciken da aka gudanar ya gano cewa tsinkewar birki ne ya haddasa aukuwar haɗarin, wanda kuma ya haɗa da wata ƙaramar mota ƙirar Sharon. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Jami'an tsaro na rundunar Safe Haven sun kama wasu takadiran masu garkuwa da mutane kuma 'yan ta'adda biyu a yankin karamar hukumar Barkin Ladi ta jihar Filato a lokacin wani farmakin haɗin gwiwa. Rundunar ta samu wannan nasara ce sakamakon bayanan sirri daga wani da ake zargin ɗan ta'adda ne da aka kama a cikin makon nan. Haka kuma sojojin suna tsare da wani takadirin ɗan ta'addar da ya yi ƙaurin suna a ƙauyen Kok da ke yankin Barkin Ladi, wanda ake zargin ya tabbatarwa sojojin cewar yana da hannu a sace-sacen mutanen da ake tafkawa a jihar ta Filato da takwarata ta Nasarawa. Waɗanda ke hannun sun kuma bayyana wasu 'yan ta'addar da ake zargi da kuma maɓoyarsu da har yanzu suke addabar yankin na Barkin Ladi. Yanzu sojoji sun dukufa wajen lalubo sauran 'yan waɗannan gungun na 'yan ta'adda. Yayin da ake ci gaba da kasuwar baje kolin kayan abinci da aka saba gudanarwa duk shekara, dab da gabatowar azumin Ramadan da nufin sauƙaƙa farashin alfarmar watan na Ramadan. Wakilanmu sun leƙa kasuwar domin gano mana yadda farashin kayayyakin abincin yake.
A farashi alhamdulillah, dan da yawa muna samun recommendation, misali yabawa, saboda a wajen ka fita ana sai da wannan kwando gashi na naira 7,000, 7,500 a wasu guraren, amma mu nan muna sai da shi naira 6,000. To kaga ai akwai sauƙi sosai tsakanin su, ko ba haka ba?
Eh, yanzu kamar gero a nan muna sai da gero kwano 1,300, a waje kuma ana sai da shi 1,800, wani gurin kuma da 700. Kaga an samu sauƙin 500 kenan. Yanzu kamar waken suya, waken awara ana sai da shi 1,000, 2,500 a waje, a nan kuma ana sai da shi 2,100. Kaga akwai bambancin 400. Sannan akwai shinkafa ta dafawa. Shinkafa ta dafawa kamar yadda kake gani ga ta nan mai kyau 'yar Hausa, abinda ake saida ta a nan 1,000, 3,600, a waje kuma ana saida ta 3,900, wani gurin har ma 4,000. Wannan ba ta da tsakuwa.
To farashi ban sani ba ko mai neman labaru yana so ya samu farashi ne na kayayyakin nan ɗaya bayan ɗaya, saboda kayan muna da su da yawa. A based on yanda aka tsara wannan abun, za ka ga akwai bambanci kusan musamman na buhuna 3,000, 2,500 tsakaninmu da kasuwa. Kwalaye za ka ga akwai bambancin 800, 700, baya wuce haka.
To albasar dai a waje wannan kwandon ana sayarwa 5,000. Mu kuma nan a cikin gidan nan, saboda yanayi na gwamnati ta ce mu rage farashin kaya, mun haƙura muna rage 115, muna sayarwa 3,500. Mun rage ribar mu domin mu ma mu samu ladan harkar azumin nan. Kwano muna sayarwa 1,800.
A waje kuma 2,500 ne ma.
Haka kuma wakilan namu sun ji ta bakin jama'a masu cin kasuwar akan haƙiƙanin yadda take kasancewa.
A gaskiya na samu farashin gero sun cire 300 akan yadda nake siya a kasuwa. Game ga wake shi ma an cire 300. Sai kuma ce alhamdulillah. Game ga taliya ma an cire 2,000 akan kowace katan guda ɗaya. Alhamdulillah.
Gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah. An samu farashi da sauƙi saboda na zo na sai wake yanzu. Ko a kasuwa idan muka je muna samun shi da ƙarin kusan 500, amma a kwano ɗaya. Amma kaga yanzu a nan mun samu ragin 500 a kwano ɗaya. Mun saye shi 2,500, a kasuwa kuma 3,000 ne.
To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Jamhuriyar Nijar ta samu kuɗin shiga ta hanyar man fetur da suka kai sefa miliyan 204,000 a shekarar 2024 idan aka kwatanta da sefa miliyan 64,100,000 da ƙasar ta samu a shekarar 2020. Ministan man fetur na ƙasar Dr. Sahabi Umar ne ya bayyana hakan a lokacin da ya tattauna da gidan talabijin na ƙasar. Da yake magana kan gudunmawar da man fetur ke bayarwa a kasafin kuɗin ƙasar, musamman ma ga tattalin arzikin ƙasar. Minista Sahabi Umaru ya bayyana cewa man fetur ya kasance wani abu ne da ƙasar ta dogara da shi. Ta ɓangaren tattalin arziki, ministan ya bayyana cewa 'yan ƙasar da dama sun samu ayyukan yi a kamfanoni mai na ƙasar. Ƙasar Birtaniya ta sanar da cewar za ta dakatar da wani taimako da take baiwa ƙasar Rwanda tare da ƙaƙaba mata takunkumin hulɗar diflomasiyya game da zargin da gwamnatin ƙasar Congo take mata a shigar ta cikin rikicin ƙasar. Ƙasar ta Rwanda dai na ta fuskantar matsaloli daga ƙasashen duniya sakamakon zarge-zargen cewar tana goyon bayan 'yan tawayen M23 waɗanda suka ƙwace yankuna da dama a gabacin Congo tun cikin watan Janairu. Birane da ƙungiyar tawayen ta M23 ta ƙwace sun haɗar da Goma da Bukavu da kuma yankuna masu arzikin ma'adinai. Sai dai kuma gwamnatin ta Rwanda na ƙaryata wannan zargi, tana mai jaddada cewar wato sojojinta suna kare kansu daga farmakin ƙungiyoyin makiyaya daga yankin na Congo. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da Amurka ta zartas kan rikicin Rasha da Ukraine, wanda ya nemi a kawo ƙarshen yaƙin da aka ɗauki tsawon shekaru 3 ana gwabzawa. Wannan ƙuduri na nuni da yadda Trump ke ci gaba da fifita manufofin Amurka kan batun Ukraine da kuma nanata matsayarsa na sasantawa da Rasha. Jakadan Rasha na Majalisar Ɗinkin Duniya Vasily Nebenzia ya amince da abin da ya kira sauyi mai cikar da ma'ana da tarihi, wato matsayin Amurka kan rikicin na samar da zaman lafiya. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya mai mambobi 15 ya kasance cikin rudani a lokacin yaƙin, amma ba zai iya ɗaukar wani mataki ba saboda Rasha ta hau kujerar naƙi. Sai dai mataimaki da Trump ya ɗauka na shiga tsakani ya sanya Ukraine da ƙawayenta na Turai shakku tare da fargabar cewa za a ware su a duk lokacin da aka zo batun tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron jigajigan jam'iyyar APC na ƙasa irinsa na farko tun bayan da ya kama aiki a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2023. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa Natasha Akpoti ta shigar da ƙara a kotu tana ƙalubalantar shugaban majalisar Godswill Akpabio kan zargin ɓata mata suna. Jami'an tsaro na rundunar Safe Haven sun kama wasu takadiran masu garkuwa da mutane kuma 'yan ta'adda biyu a yankin ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Filato a lokacin wani farmakin haɗin gwiwa. Daga ƙasashen ƙetare, jamhuriyar Nijar ta samu kuɗin shiga ta hanyar man fetur da suka kai sefa miliyan 204,000 a shekarar 2024 Idan aka kwatanta da sefa miliyan 64,100 da ƙasar ta samu a shekarar 2020. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yaka, sai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.